Bismillahirrahmanirrahim. Aure uku, kashi na takwas. Tsaye ta yi bakin ta fara mansion ɗin Sparky, tana tunanin abin da ya kawo ta ba tare da ta yi tunani na biyu ba. Wata zuciyar na faɗa mata ta koma saboda bata san abin da za ta ce ba idan ta shiga, tunda dole ta san yana tare da iyayensa. Wata zuciyar kuma ta ce mata ta je a matsayin caring doctor ɗin da yake ƙarƙashin ta. After all, babu wanda ya san baya da lafiya ɗin. Kallon gefe da ke kallon ta ta ce, "Lafiya?" Murmushi ya ce, "Lafiya kalau, doctor. Ina so ne kawai na faɗa miki Faki yana mutuwar sanki, sannan saboda Allah yake sanki. Tunda nake da shi babu ɗiya macen da ya taɓa nuna soyayyar ta ƙarara kamar taki." Kallonsa ta yi kafin ta ɗauke idanunta kamar abin bai affecting ɗinta ba, ta ce, "Za ka mana jagora ne ko na koma na shiga da tambaya?" Faɗaɗa fara'ar saye a lokacin da ya jiyo humor cikin maganarta. Bai san tana da wannan side ɗin ba. Kafin ya ce, "Ciki da tafiya, yi horn sai mu shiga." Gate biyu ne a gidan, wanda tsakanin gate na farko da na biyun akwai 'yar tazara. Tun daga gate ɗin farko ta san Faki yaron soja ne. Ta so ta yi sensing a case ɗinsu da Dr. Jabir, ganin yadda sojoji ke ba sa ladabi. Sojoji ke gadin su don su ne gate ɗin farko da na biyu. Ganin Kebi ne yasa babu ba su tsare su ba, suka ba su damar shiga. Ba tare da ta kalli Kebi ba ta ce, "Dad ɗin Faki hala soja ne?" Kaɗa kai ya ce, "Admiral ne. Ya so sosai Faki ya aikin amma ya ki, wanda na fi maida shi ga ƙaddarar haɗuwa da ke ta kai sa likitanci." Tsirrai tankarta ta yi da yin murmushi wanda bai kubuce wa Kebi ba. At least yanzu hankalinsa ya kwanta da ya gane abokinsa ba haukan banza kawai yake ba. A gefen expensive motocin gidan ta faka tata, Kebi ne ya fara fitowa kafin ita. Haka nan ta ci gabanta na faɗuwa. Kallon Kebi ta ce, "Is it okay?" Kaɗa mata kai kafin ya fara tafiya tana bin sa a gefe. A bakin wata white ƙofa da ke rufe suka tsaya, inda Kebi ya danna doorbell. Minti kalilan aka buɗe ƙofar. Samira ce tsaye, idanunta na sauka kan Umaima, ta haɗa rai kamar an aiko mata da saƙon mutuwa, ta ce, "Uban me ya kawo ki nan? Kin biyo sa gida ne ki ci gaba daga inda aka tsaya, tunda ke roban pants ɗinki ya saki baya kama miki ƙugu?" Kebi na ƙoƙarin magana muryar Umma da ta aiko ta ta buɗe ta katse ta a yayin da take cewa, "Ke Samira, wa kike faɗa maganar rashin ɗa'a haka?" Faɗa murmushi Umaima ta yi nervously a lokacin da Ummu ta bayyana, wanda ke hakan. Faɗaɗa murmushi Umaima ta yi nervously a lokacin da Ummu ta bayyana, wadda ke matuƙar kama da Imam Faki. Kala kallon ta kasan mahaifiyarsa ce. "Matsa min bakin hanyar nan, au Kabir ku ne ma?" Kallon Umaima ta yi kafin ta ce, "Da ita kike? Baiwa Allah, ki yi haƙuri, don Allah ku shigo daga ciki, ki yi haƙuri." Murmushi Umaima ta yi ba don maganar Samira bata mata zafi ba, ita ba ma ta san Samira gidan take zaune ba, ba lallai ta dan ba lallai ta zo ba, dan ta fahimci yarinyar notin kanta a kwance suke. Ƙara gyara fara'ar ta ta ce, "Babu komai, Ummu." Shiga ta yi ciki da jagorar Ummu, wadda ke daɗa bawa Umaima haƙuri, tana mai Samira faɗan abin da ta ce mata. Zama ta cikin ladabi ta gaida ta kafin ta ce, "Sunana Dr. Umaima Bulama, sannan na zo ne domin duba Imam Faki. Muna tare ne a asibiti, so na ga yau bai zo ba, shine Kabir ke sanar da ni ba shi da lafiya and it is bare, sannan bai sanar da kowa ba, so na zo ne na ga jikin nasa." Daga gefe Samira ta ce, "Da ba shi da lafiya ai mu za mu fara sani baki ba, kawai dai ki ce da abin da ya kawo ki. Wani kam Samira, zaman me kike a nan? Ba na son shashanci da iya shigi fa, maza tashi ki bar nan gurin," Umma ta faɗa cikin jin Samira na sake siri mata. Da zumbura baki ta tashi ta yi sashen Faki don son gano gaskiyar Umaima. Dan kallanta Umma ta yi ta ce, "Umaima, ke ce wadda wannan abin mara daɗi ya faru tsakaninki da Imamu na ko?" Dan ƙasa da kai Umaima ta yi tana mai jin kunyar Ummu kafin ta ce, "Ni ce." "Allahu akbar, Allah sarki, abin bai yi daɗi ba. An na ji daɗi da aka kamo waɗanda suka yi kastin da abin nan ya faru da Imamu na dai, amma zuciyata tana gare ki. Sannu ko?" Murmushi Umaima ta tana mai jin ƙaunar Ummu kafin ta ce, "Ai Ummu, dama mutum baya cika idan baya samun jarabawa." Kada kai Ummu ta tana mai faɗaɗa fara'ar ta ce, "Haka ne 'yata, Allah ya ba mu ikon cinye dukkan jarabawar rayuwarmu. Kai kuma Kabir, ka ce Imam bashi da lafiya. Ina ce gidan nan ka kwana, ya aka yi baka sanar da ni ba tun ɗazu yana ɗaki a kwance? Idan da ƙarar kwana kuma fa?" Dan sosa kansa yana jin nauyin yi wa Ummu ƙarya kafin ya ce, "Ai Ummu, da na fita na bar shi ya sha magani ma, shine ya ce kar na faɗa miki kas zuwa jimawa ma zai je asibiti, so daga baya kuma ya kira ni. Zan taho gida ne Dr. Ummu ke tambaya ta, shine na sanar mata." Kada kai Ummu ta ce, "Amma dai kun cika shiririta. Bari na je na gani." Tashi je ta nufi hanyar sashen su Fakin. Bakin ƙofa tare da Samira tana ta aikin kwankwasa mata ƙofa tana cewa ya zo ya buɗe mata. "Lafiya dai ko?" Cikin kiɗimewa ta ce, "Umma, ai ya mutu a ciki, ina ta bugawa ko alamar sa bana ji." Tsaki Umma ta ce, "Matsa min da Allah, ke kika shiga kika kashe shi ai." Knocking ta ce, "Imam, open this door." Yana jin Umar ya taso ya buɗe ƙofar kamar mara lafiyan gaske ce, "Ummu."
Da gudu Samira ta shiga gaban Ummu tana mai kamo hannunsa. Cikin wata irin murya ta ce, "Wallahi na zata ka mutu a ɗakin nan, har hankali na ya dugunzuma ya tashi sosai." Jawo ta Umma ta mayar gefe, kana ta kalle sa daga sama zuwa ƙasa. Hannunta ta sa gefen fuskarsa cike da kulawa ta ce, "Imam, lafiyarka?" Mini mini yayi da idanu ya ce, "Ummu, I'm sick." Cikin kulawa ta kama hannunsa ta shigar da shi kereren ɗakinsa, ta zaunar da shi kan king size bed ɗinsa da ke yani da ash beddings ɗin da ba a gyara ba. Ta ce, "Amma Imam, me yasa baka kira ni ba?" "Ni ma Ummu, da ya kira ni zan zo, ba sai ya kira waccan ballagazar matar ba." Ɗarin tsaido Umma ta yi kafin ta ce, "Samira, ki je ko zan magana da Imam ne." Tsayawa ta ce, "Amma Ummu." Kafin ta ƙara cewa wani abu Ummu ta ce, "Na ce ki je." Da turo baki ta fita a ɗakin. Sarai ya san wasanni da ke nufi, amma gudun kar Umma ta rafko sai ya sa shi langwabewa ya ce, "Ummu, wace ce ta zo?" Murmushi ta yi ta ce, "Dr. Umaima ce ta zo duba jikinka. Ban san tana da kirki haka ba, na ji daɗin zuwan nata. Tana da ladabi sosai, ina son ta." Wani irin daɗi ya ji a ransa kafin ya ce, "Yauwa, Ummu ta zo ta duba ni, don ko asibiti na je gurin ta zan je, 'cause ita kaɗai ta san abin da yake damuna." Cikin rashin fahimtar inda ya dosa Ummu ta ce, "To ko za mu je babban falo, tana can sai ta ga jikin naka, ko ta zo nan?" Ƙara langabewa ya ce, "Ummu, ta zo nan, ƙafafuna ji nake kamar ba za su ɗauke ni ba." Tashi ta tana cewa, "Shikenan, bari na je na kawo ta. Amma Imam, baka da hali, a ce wai har kafafunka sun kasa ɗaukar ka amma ka gagara faɗa min baka da lafiya." Tare suka dawo su uku, da Ummu da Kebi da Umaima. Idan ta ce hankalinta bai tashi ba jin Ummu ta ce wai kafafunsa sun kasa ɗaukansa, to ƙarya take. Zaune suka tarar da shi yana liddiƙe kai. Da ɗan hanzarinta ta ƙarasa tana mai faɗin, "Faki, mene yake damun ka? A matsayinka na mai duba wasu, wai me yasa ka kake wasa da lafiyarka haka, for God's sake? Ki faɗa masa da ƙila ya ji naki, bai jin nawa. 'Cause Imam halinsa sai shi." Kallon Ummu ya cikin shagwabe murya wadda ta sa Umaima mayar da hankalinta gare shi ya ce, "Ummu, don Allah zan ci chips, ban breakfast ba fa." Cikin kulawa ta ce, "Bari na je na sa Emmanuel ya soya maka." Cikin wata shagwabar ya ce, "Ummu, please, ni naki nake so, ba na cook ba." Murmushi ta ce, "Na ji, bari na je na yi maka. Daɗi na da ciwon kan kaɗan banzan demanding. Dr. Umaima, ki duba min shi don Allah, ki gansa dai, kin gansa dai nan akwai raki da ragwanci." Murmushi Umaima ta cikin jin kunyar Ummu wadda ta rasa dalilin jinta. Bayan fitar Ummu, Faki ya kalli Kebi ya masa alamu da ido akan ya basu guri. Babu musu Faki Kebi ya juya yana mai smirking a ransa yana faɗin, "Shege Faki." Jawo stool Umaima ta zauna tana mai facing ɗinsa. Ta ce, "Mene yake damun ka, Faki? Kai fa ba yaro bane da zaka zauna a gida bayan ka san baka da lafiya, and of course zaka iya bawa kanka kulawa, why this?" Zuba mata ido ya kafin ya ce, "Ke kike damuna, sannan ke ce kawai mai bani maganin ciwo na, saboda ciwon sanki ne ya dame ni ya hana ni fita ko ina. Amma ganin ki nan da na ya yaye min duk wani abin da yake damuna. I miss you, ina son saka ki cikin idona, ina son nuna miki kulawata da soyayyata. Na gaji da punishing kaina da kin nuna miki soyayyata, shi yasa na yi creating ciwo na. Naga kin damu da ni ko kuma zaki zo ki bani magani. Sai gashi kuwa kin zo har gidanmu, har ɗaki na, kin kawo min maganin ciwo na." Kallonsa ta yi da mamaki ta ce, "So dama lafiyar ka kalau ka tada mutane hankali, most especially Ummu? This is so childish, Faki. And na zo na as a doctor, don't get it twisted." Dariya sa yana mai faɗin, "Ai wata ƙaryar ba haramun bace, tun da gashi kin zo gani na, wanda ya tabbatar min da kin damu da ni shi kaɗai ya ishe ni. Baki je yadda zuciyata ta yi sanyi ba. Addu'a kawai nake na mallake ki kamar yadda kika shigo ɗakin na as my doctor and life saver, na shigo da ke a matsayin matata. Tunanin hakan kawai yana sa ni farin ciki. Dan Allah Umaima, ki buɗe min ƙofar zuciyarki na shiga na ɓata ki da soyayyata. Wallahi ba za ki taɓa Allah wadai da hakan ba. Zan baki dukkan soyayyar da kike mafarki a rayuwarki har da ƙari." Da mamare ce mata yayi da idanunsa kamar zai yi kuka ya ce, "Kin ji Umaima na?" Saurin ɗauke idanunta ta yi jin yadda abin ya saka mata goosebumps nan take. Cikin rashin sanin abin da za ta faɗa ta ce, "Na tabbata ba kai ne na fari ba ko na ƙarshe, stop acting like one." Shafa gyararren sajen sai ya ce, "I'm the third born, and kar ki using wannan topic din as an excuse ki batar da maganan da nake." Ajiyar zuciya ta ce, "Faki, za mu iya yin maganan nan a office, ba sai ka yi faking rashin lafiyar ka ba. Kowa ka sa kowa ya damu. Ka sa na zo gidanku. Wani idan ya shigo ya ganka haka haka ka sa ni gaba kuma ya ji maganan da muke, ka san we are in trouble ko za a fara bawa clip din can second thoughts." Har a lokacin idanunsa akan nata kafin ya ce, "Umaima, muna zaune ni da ke a ɗaki ɗaya mu kaɗai. Trust me, babu wani abu mara kyau a tattare da ni a tattare da ke a zuciyata. Ina son ki, ina girmama ki, ina ganin mutuncin ki to the extent that ba zan taɓa tunanin banza a kanki ba. Ya kamata kuma a ce kin sani duk wani abu da wani zai ci baya damuna. Sannan muddin kika karɓi tayin soyayya ta, bana tsoron kowa a duniya ya san ke tawa ce.
Kin tuna I even confessed to the board I'm not scared. Kamata ya a ce ta yi matuƙar jin haushin abin da ya mata na saka ta zuwa da ƙaryan ciwo, amma sai ta tsinci kanta da jin daɗin zuwan nata. Lips ɗinta na ƙasa ta mayar bakinta ta ce, "I'm scared." So yake ya kama hannunta ya yi assuring ɗinta, amma yana tsoron kar ta fara wani tunanin. Daga inda yake zaune yana facing ɗinta ya ce, "Tsoron me? Tsoron kar ka yaudare ni, ko kuma tsoron abin da society za su ce, ko kuma tsoron kar a yi ta maganar ki a ce kin yi aure uku amma kin wa saurayi wayo kin aure sa?" Daga girarsa guda ɗaya cikin sigar tsokana ya ce lokacin da ya yi maganar ƙarshe. Murmushi ta yi tana mai saurin kai idanunta ƙasa don wata irin kunya ya bata kafin ta ce, "Duka." Ɗago idanunta ta yi ta kalli ta ce, "Look Faki, I'm 29, kai ma you are 29. Kamata ya a ce ka auri macen da bata kai na a shekaru ba. Faki, kana ji da jini a jiki, bai kamata ka ja rayuwarka baya ba ta hanyar shiga cikin tawa alaƙar ba. Ka san ni ne kawai as Dr. Bulama, baka san labari na ba. Trust me, I'm not the type da zaka yi getting involved da. Last miji na dan blood money ne and har ta kaba na yi masa. Family ɗinka ma will never approve us." Saurin miƙewa ta saboda zuciyarta ta fara melting wa Faki, sannan cikin son kanta ta ji zuciyarta tana faɗa mata ta bashi dama ta jawo sa rayuwarta, amma ba za ta yi hakan ba. "I think mu bar abin nan a nan. Yes, na yarda I'm attracted to you. I mean, who wouldn't? Amma I'm not selfish, so please Faki, mu yanke wannan alakar da ba za ta haifar mana da ɗa mai ido ba." Hanyar fita ta nufa, da sauri ya sha gabanta ya ce, "I'm not perfect Umaima, na sani I will never be perfect. I'm not perfect, amma na miki alkawari zan baki dukkan soyayyar da nake da ita. Na san ba zan taɓa impressing ɗinki da kuɗi ba, amma I will spoil you with love. Zan ɗauki sinadiya kamar nawa zan ba su uba, na miki wannan alkawarin insha Allah. Ban san labarin ki ba. Ke na sani, sannan ba zan takura akan dole sai kin faɗa min labarin ki ba. Zan jira ki duk ranar da kika shirya faɗa min, zan saurare ki. Sannan ki sani duk munin past ɗinki ba zai dame ni ba. Society kuwa, forget about it. Ni zan zauna da ke ba su ba. Sannan maganar iyaye na, they are mine and kuma na san yadda zan bi da su. Clip kuwa wanda ya fasa bashi second thought, ni da ke da ahalin mu ai mun san daidai. And yes, kafin na manta, kar ki manta na baki wata ɗaya. Ki amince da ni dan Allah." Yar karamar dariya ta ce, "Wata ɗaya kamar shekara 5 da kake wani juya ta. Matsa na wuce an zan kira ka a asibiti da safe. I will be expecting you." Dan shiru yana son gano abin da take nufi. Zai magana kai tsaye murna Nana ta katse ta tana mai faɗin, "A har ƙuriya suka shige? Ke wace irin uwa ce Habiba? Zaki bar ɗanki da balagar mace? Bari na je na ci uban yar iskar yarinya." Da sauri Faki ya matsa bakin ƙofa jin yadda Nana ke neman balle masa ƙofa. Kamar guguwa haka Nana ta faɗo cikin ɗakin. Tsaye Faki yake gefen Umaima dan tana turo ƙofar ya matsa. Wani irin kallo yake bata, ransa a matuƙar ɓace. Daga bayan ta Ummu da ke biye da ita tana cewa, "Nana, yanzu kin yadda Imam baya da lafiya shine abin da ya kawo Umaima nan, amma ba abin da kike tunani ba." Kallon Ummu da ke maganar Nana ta kafin ta matsa gurin Umaima wadda ta fara ja da baya dan bata manta cizon da Nana ta yi mata ba saboda yadda ya bar mata tabo. Shinshina ta Nana ta fara kamar wata kare kafin ta ce, "Kwaran kwatsa Habiba, yarinyar nan ƙanshin turaren Imamu take, haka kuma abu ɗaya yake nufi wanda shine daga jikinsa take." Cikin ɓacin rai Imam ya ce, "Subhanallah Nana, menene hakan wai? Wace irin magana ce daga jikina take?" Duka ta kai masa wanda ya saurin kwacewa ta ce, "Don ubanka babu abin da ban sani ba, musamman wanda ya danganci mata irin ta. Idan baki ni bibi ba, uban menene ya kata duba Imamu cikin gidan nan? Ko an ce mata ba mu da likitan da yake zuwa duba mu ne, wanda ma ya sha gwagwarmaya a filin daga, ya samo horo na sojoji mazan fama masu jini a jika?" Kallon Umaima ta yi wadda take ji a ranta da a ce Nana ba kakar Faki bace da ta daɗe da maganinta. Cikin yin fiki-fiki da ido ta ce, "Samira, zo ki gane min bakinta kamar sun ba suka sha, dan na ga ya kumbura ko ido na ne." Da sauri Samira da ta biyo bayansa ta ce, "Zancen ki dutse Nana, wallahi gashi nan da ta zo bakinta ba haka yake ba. Ni dama tun da na ga Ummu ta fita, Kebi ma ya fita, na san akwai magana, amma na san Ummu ba za ta saurare ni ba, ke kuma gashi baki gida, shi yasa kina shigowa na ga ya kamata na faɗa miki wannan zancen ki yi matufkar hanci." Wani irin kallo Ummu ta bawa Samira kafin ta ce, "Anya Samira za a tafi a haka kuwa? Mene yake damin ki? Duka duka yaushe na bar sa a ɗaki, sannan mene laifi idan har likita da mara lafiya sun keɓe a ɗaki tare? Haba dan Allah, muna yi wa mutane zato mai kyau mana." "A'a, ba shakka Habiba, ba shakka yar masu jan kunne har ta san wai a yi wa mutum zato mai kyau. Gaskiya mun tari ni kam ya cuce ni da ya auro ki. Duk 'yan matan Fulani da ke garin nan kyawawa ya rasa wadda zai auro su wadda addinin ta ma yake da rauni. Ke da baki da tarbiyya ina zaki samu damar bama wani?" Kai Umaima ta kuma yi wadda ta kai makura.
Ta ɗaga hannu za ta mare ta, ta yi saurin riƙewa. Wani ƙaramin murmushi ta yi a yayin da Nana ta saki baki tana mai rabka salati. Sauke hannun nata Umaima ta yi da nutsuwa ta ce, "Nana, ke babba ce, sannan ke kaka ce, kuma ke a matsayin ki na nanin Imam na ɗauke ki kamar tawa. Don Allah ki bari, sannan duk abin da kike tunani ba shine ya shiga tsakanina da Imam ba, ni ina da abin yi a asibiti." Kallanta ta mayar kan Ummu ta ce, "Ummu, Imam is okay yanzu, sannan zan bawa Kebi magunguna ya kawo masa, stress ne kawai yake damunsa." Murmushi Ummu tai tana mai jin Umaima a ranta kafin ta ce, "Na gode my daughter, Allah ya miki albarka." Wani irin daɗi Umaima ta ji a lokacin da ta saka mata albarka, don rabanta da ta ji kalmar nan gurin uwa har ta manta. Jakarta ta ɗauka tana mai mayar da kallonta kan Imam kafin ta ce, "Allah ya ƙara sauƙi, sai na ganka a asibiti." Cikin zaƙuwa ya ce, "Insha Allah gobe za ki kai na, ai tun da kika zo na warke." Murmushi ta yi masa ta ɗauki hanyar fita a ɗakin. Tana isa falon da suka zauna da Ummu ta ji muryar Nana na faɗin, "Hello diyar 'yan marasa kunya, ni zaki yi wa fitsara cikin gidan ɗana ki fita hankalinki a kwance ban sa an karya min ke ba. Afan, Afan, maza zo nan, zo zo zo, yau akwai bala'i, an zagi uwar ubanka." Afan da suka dawo daga unguwa da Nana, wanda bai san wainar da ake tuyawa ba ne, ya fito da saurinsa jin tana kwala kiran Affan kuma tana faɗin ana zaginta. Ya fito da saurinsa yana faɗin, "Nana, wane ne yake zagin ki na miki maganin sa?" Tris ya ganin Umaima. Kallo ɗaya ya gane fuskarta, don shi ba ma a case ɗin su ya santa ba. Dama tuntuni shi a wani hira da aka taɓa yi da Alhaji Bulama alongside da ita take burge sa, musamman da aka faɗa masa nasarorinta a tsayin young female surgeon mai ƙarancin shekaru. Dr. Umaima Bulama a gidanmu? Wow, dafa Faki da ya biyo Nana tare da kowa ya ce, "Amma ita ce dama Dr. Bulaman da kuke aiki tare? God, wallahi kina burge ni." Takawa ya zai je gurin ta, Nana ta sa hannu ta kamo masa hular suweta ɗin da ke jikinsa ta yo baya da shi ki ta ce, "Ubanka mun tari. Ni za ka yi maɗiban albarka da rana tsaka? To sai in gani idan ni ko ita. Nan ɗakin Imamu babu irin wani babban bargo da bata yi min ba, babu irin wankin na babban bargo da bata yi min ba, sannan har gida ta biyo yayanka ta lalata shi." Sakalo dukkansu suka yi suna mamakin yadda Nana bata kunyar gandara ƙarya. Har Umaima ta juya za ta fita dan bata iya wa Nana da hargoginta, ta ji an sake finciko ta. Imam ne ya yi yunkuri yana mai faɗin, "Wai Nana, menene hakan?" Nuna sa da yatsa ta ce, "Kulka kiyaye ni, wallahi na ci maka mutunci yanzu, tunda dukkan ku kuna ganin kun kai akan karuwa za ku juya uwar ubanku baya, to wallahi ni na san maganinta. Sai ta ji dama bata kawo kanta iskanci gidan nan ba, dan sai na saka tega ya cizar mata kafafu da suka kawo ta." Bincikar Umaima ta fara yi har sai da ta kai ta harabar gidan. A karo na farko Umaima ta sa hannu ta bige na Nana, wadda reaction din ya kuma zabura ta. Cikin jin zafin kiranta karuwa da ta yi ta ce, "Nana, ni ba karuwa ba ce, ki tambayi jikanki." Murmushi ta yi da wani abu da ya ɗarsa a zuciyarta, ya kamata ta ba wa tsohuwar nan maganin larurarta. Kamo hannun Nana ta yi guda biyu ta ce, "Ina ta gujewa amma Nana kin ki bari na, kin sa dole sai na faɗa miki gaskiyar abin da yake faruwa tsakanina da imaminki." Baitin hannun nata ta ce, "Na san rashin sani yake sa ki yin komai, bari na sake gabatar miki da kaina. Sunana Dr. Umaima Bulama, ina harka ne ta farke mutane da ɗinke su a babban asibitin da ke cikin garin nan na Adamawa. Ni bazawara ce, sannan na yi aure ɗaya ɗaya har uku." Ɗan ƙaramin murmushi ta ganin yadda Nana ke mata wani irin kallo tana mai son ƙwace hannun ta a nata. Ta kasa duba da yadda ta damƙe hannun sosai ta ce, "A bari ki ji nanan mu, a kowane aure da na yi sai da na haihu. Na samu Namir, Nadiya da Abdallah. Sannan a duk mazan da na aura akwai tarihinsu. Dan ɗaya ma yana ɗan cikin ƙungiyar tsafi." Kwalalo ido Nana ta yi jin maganar tsafi, ga kuma yadda Umaima ta damƙe mata hannu, inda Ummu da Faki da Affan suke gefe suna kunshe dariyarsu. Samira kuma na kusa da Nana tana zazzaro ido kamar an kaɗa jaɓa a buta. Wani murmushin gefen baki Umaima ta yi ta ƙara matsowa kusa da Nana ta ce, "Wani abu da zai miki daɗi Nana shine ni da Faki muna soyayya ne. Sannan ina son na aure miki shi, na mayar da shi mijina na sunna. Kin ga da haka zaki yarda ni ba karo bace, tunda komai zai faru tsakanin mu sunna ne. Ki yarda nanan mu, ina son jikan nan naki sosai." Sakar hannun Nana ta yi guda ɗaya ta ce, "Zan mutu idan ban zama matar shi ba. Na san da kika ji daga baki na zaki amince da auren Imamu da Umaima, don na kosa na yi miki tausa." Sake matsa hannun Nana ta yi kafin ta jawo shi saitin bakinta ta sumba. Bincike hannun Nana ta ce, "Uban ubanki don kan uwarki. Kina kallo ko Habiba? Ba na ce miki yarinyar nan yar iska bace? Kuna kallo kuma kuna jin abin da take faɗa min. Take faɗa min ko? To wallahi sai dai ki yi bunga, ki yi fumfuna, ki riɓi, babu aure a kanmu baki dan akan mu baki dan mu.
Wane ne ya faɗa miki mu shashashu ne da ba su da tunani? Don ubanki ina kika taɓa jin wannan gambizar? Duk kin yi kwararo a haka kike so ki auri yaron da yake sabo fes a leda, wanda na yi imani da Allah yana kaffa kaffa da kansa baya iskanci? Wallahi sai dai ki mutu sau 100, don muddin in ina da raye kuma ni na cikin Muntari na haife shi a ciki na na yi rainansa, wallahi ba za ki auri Imama ba. Wani murmushi Umaima ta yi ta ce, yanzu da kanki Nana kin ga kin gyara magana da kika yi na muna iskanci ne da Imam a ɗaki, tunda kin yarda shi sabo ne fes a leda kuma yana kaffa kaffa da mata. Kin ga kuwa lafiyarsa kawai na duba a ɗakin can, sai kalaman soyayya da muka faɗa ma juna. Ba komai Nana, ni na yafe miki tunda dai kin ga ina dab da shigowa zuri'arki. Dole na miki dalabi na soki na ƙaunace ki. Ni Umaima ina son ki har cikin raina kaka ta gari. Ai kamar ta kuma cinno Nana cikin bala'i ta ce, wallahi ƙaryar ki yarinya, Imamu da kike gani jelar raƙumi ta yi nesa da ƙasa sai dai yarinya irinsa. Jawo Samira ta yi gabanta ta ce, kin ga wannan to irin su ne ake faɗa miki tubus tubus ba irin ki marau marau ba iye, kuma ki gaggauta barin gidan nan kafin wallahi na sa a kamo min ƙarancin tega ya cinye min yar banza. Jiya Umaima ta yi ganin Ummu wadda ke ta faman gumtsa dariya ta ganin yadda Nana ke haƙiƙan cewa tana mai da Umaima magana. Za ta so a ce maganar da Umaima ke faɗa gaskiya ne, ita kanta ta gaji Nana da halayyarta. Ta san Umaima ne za su gyara ma za su gwara tare, amma ita kam Nana ta fi ƙarfinta. Murmushi Umaima ta ce, Umma ni zan wuce. Murmushi Umma ta mayar mata ta ce, Allah ya miki albarka. Ai kamar ta sake hasala Nana ta kalle ta ce, idan ke zaki sa shi ya mata albarka Habiba, dan Allah ki saka shi. Ai albarka ta yi gabas, wannan fitsararren yarinyar ta yi yamma. Murmushi Umaima ta kuma yi tana jin daɗin shakar da Nana wadda ta kai makurar shakuwa. Ina son ki Nana sosai, ke ma ki samu albarka na bar gidan nan da soyayyar mutane da dama. Na san kai ma Affan ka karɓe ni ko? Ta mai da tambayar ta ga Affan, dafa saitin zuciyarsa ya ce ina heartbeat adda Umaima. Kamar Nana za ta haukace haka ta juya tana mai zagin Affan kafin ta jawo hannun Faki da ya dawo yana facing ɗin Umaima ta ce, maza faɗa wannan fitsararriyar guzmar baka son ta, sannan ka ja ta kamar shara ka fitar min a gidan nan. Kallon Umaima ya cikin ido ya ce, ina son ki sosai Umaima na. Idan na rasa ki na tabbata Nana za ta rasa ni dan mutuwa zan yi gobe da safe insha Allah da fuska ta zaki fara karin kumallo. Cause na san halinki ba ki son cin abinci, amma idan na zo da kaina zan baki a baki. Wani irin sautin awon da aka saki daga gaba ɗaya gurin ya saka Umaima juyawa. Afnan ce tare da Kebi suna masu shigowa daga waje. Da gudu Afnan ta ƙaraso ta runguma Umaima ta ce, get married to my brother already please. Murmushi Umaima ta tana mai kallon Nana wadda ke ta farfasa kamar za ta fashe. Raba jikinta ta yi da na Afnan ta ce, sweetie ya so cute, an karki damu nan da sabuwar shekara ni da hammanki za mu yi aure. Kin ga lokacin mun cika 30 years tare, wata guda kawai ya bani. Cikin da adoration Afnan ta ce, mafarki na hamma ya samu, ina son na aure age mate ɗina. Cikin jaraba Nana ta ce, kan ubancan shekarar ki 29 ma kike tsaye nan cikin rashin jin kunya kike maganar auren Imamu. Ke ki fita ido na na rufe fa. Kai kuma Imamu wallahi sai an yi sabon lali don wallahi ko ni ko ku. Ke kuma Afnan zan ji da ke. Jiya ta tana mai cewa, Samira ke wuce mu je, bari na kira min tarin duk abin da yake ya zo gida ya ji abin da iyalinsa suke min da wata karuwa a can waje. Zan nuna musu na haifi ɗa sannan ya haifu. Kallon Umaima ta ce, I'm sorry Ummu, ba niyata na yi disrespecting Nana ba, I just couldn't stand it. Amma kamar na wuce limit ɗina. Murmushi Ummu ta ce, ki kwantar da hankalinki kar ki damu, in dai Nana ce haka take a kullum. Sallama ta musu tana mai tsintar kanta da cewa, Imam ina jiran gobe, ina jiran zuwan ka gobe. To masu sauraro ku kasance da ni a kashi na 9 domin jin yadda wannan drama ta Nana za ta kasance. Mu kwana lafiya.